We remain seated. We greet ourselves like this. Wajibi ne a fahimci wannan cutar ba ta da iyaka, ba ta da bango, ba ta da cewa wannan ƙasar wane ne, ba ta da cewa wannan jinsin su wane ne, ba ta da cewa wannan ja ne, ba ta da cewa wannan fari ne, ba ta da cewa wannan baƙi ne. Kar a saurari maganan mutanen da suke cewa ba ta kama baƙin mutum. Wannan labari wa'anda aikinsu ne aikin asibiti sun ce mana ba haka ba ne. To za ka wajibi ne mu ba jami'an aikin lafiya cikakken goyon baya domin a samu nasarar wannan annoba da ta faɗo wa duniya. In dai ƙasashen da muke gudu mu je neman magani suna gudun ƙasashen nasu, wanda ma ya je ƙasar yana gudu ya dawo ƙasarsu, to ashe kaga ya kamata mai hankali ya san cewa to abin nan, to irin abin da aka ce ya koro kurma ne ko bebe yana gudu, to shi fa ba labari aka ba shi ba, gani. Kuna ganin shugaban Amerika da shugaban Ingila da shugabannin ƙasashe, kowace ƙasa yau aikinta ya koma yaya za a yi ta maganin wannan cuta. To wa'anda ba suke jin saboda tsananin ƙarfi abinda suke jin ba su iyawa, wanda zai fi ƙarfinsu su hura rai. Yau su ne sun wato rajab-rajab da kaya suna gudu saboda mai iko ya ikon shi, wanda ya kowa ƙarfi ya komai ƙarfi ya ɗan gwada kaɗan. Saboda haka mu komawa Allah, mu tuba. In mun tuba muka kyautata ayyukanmu, to Allah zai kawo mana rahama da sauƙi. Saboda haka ina ƙara jajanta mana ga baki ɗayanmu, mu mutanen jihar Katsina da kuma mutanen Najeriya baki ɗaya. Sannan in jawo hankalin mutanenmu, yanzu fa tafiya in ba wadda zama dole ba, to a ɗan saurara mata. Taro in wanda bai zama tilas ba, a saurara mashi. In ya zama dole, to in an tarin a zanna nesa-nesa da juna, nisan da aƙalla tsakaninka da mutum wannan da mutum aƙalla mita guda shine ake sa ran koma ko da ka yi atishawa baka samu damar kulle abin nan ba, to ana sa ran abin bai wuce mita guda zai sauka ƙasa. Akwai matakai, a ci gaba da sauraron ƙa'idoji da bayanai da hukumar tsaro za ta yi da wa'ansu hukumomi za su ci gaba da yi a kan yadda mutane za su tafiyar da zamantakewarsu. Kuma daga nan har lokacin da aka samu sauƙin wannan abun, kamar yadda kuka ji, gwamnati ta rufe duk makarantunta tun daga jami'a har zuwa kindergarten, duka an rufe su. Kuma gwamnatin tarayya ta dakatar da duk wata jarabawa da za a yi. Duka al'amuran nan an ce a saurara. To muna fata sauran malamai Da mutanen gari za su ɗauki matakai. Masu manya-manyan shaguna, to wajibi ne su ɗauki matakai, duk wanda zai shiga kanti sai an sa mashi wannan sanitizer, kuma a ɗauki yanayin jikin shi. Abubuwan nan ba tsada gare su ba. Za mu umarci duk wani mai kanti, duk wani inda ake shiga a yi wata hidima ta jawo jama'a, dole ne ya tanaji wannan abun. Mutanen ma'aikatar kula da lafiya da hukumar 'yan sanda da hukumar civil defense da hukumomin ƙananan hukumomi masu kula da ɗan lafiya za su zagaya layi-layi inda wannan manyan wurare suke domin a tabbatar da sun tanaji wannan abin, wato rigakafi. In kai baka yadda da gaskiyar wannan ciwo ana ɗaukar shi ta haka ba, to wanda ya zo sayayya kantinka ko zo huduma da kai, shi ya yarda ana ɗauka, to kana da haƙƙin kare lafiyar shi. Wannan ya zama wajibi ne a ɗauki wannan matakai domin a inganta sha'anin rayuwa. Gwamnati a aikin lafiya mun dakatar da komi yanzu, in ba magana haihuwa ita ce lokacin ta yi baka dakatar da ita, ko haɗari na mota ko na kowane iri. Amma dai ƙarfin ma'aikatan lafiya kashi 70% tun daga ƙaramar hukuma har zuwa jiha, har wa'anda suka zo na gwamnatin tarayya suke mana aiki, wajibi ne kashi 70% na ƙarfinsu ya koma akan yaƙi da wannan annoba da ta shigo wannan ƙasa tamu. Kamar yadda kuka sani, an samu ɗan ƙasa na gari ya je karatu ƙasar Malaysia, ya dawo, ya ji bai jin daɗin jikin shi, ya gabatar da kanshi ga hukumar lafiya. Hukumar lafiya ta ɗebi jinin shi ta kai Abuja, ta kai Lagos, inda ake da santa wadda take bincike, kuma an tabbatar da bai da shi. To wannan haka ake so. Kada ɗan uwanka ya sauka a wata ƙasa, ko ba Kano ba, ko ba Lagos ba, ko biyo ta Benin Republic, ko biyo ta ƙasa, ya samu wani sun ya shigo, ka ce bari ka ɓoye shi. In ya zo da cutar, ka kashe shi, ka kashe kanka, ka kashe duk wani ke gida, sannan kuma garin. To wajibi ne wa'annan ba abun kunya ba ne. An ce mutum yana da wannan cuta ba abun kunya ba ne, ba so ta ake ba. To a kawo shi, ko shi ya kai kanshi ga hukuma domin ya kare kanshi kuma ya kare sauran jama'a. Don Allah don Annabi jama'a, a ba wannan tsare-tsare cikakken goyon baya da tunanin aiki da hankali. Ya ce an ce ya fi aiki da agogo. In dai ƙasashen da muke gudu ana zuwa asibiti, yau babban mutum da ciwo ya same shi, kaji ya ce Germany, Ingila, Amerika, masu ƙarami 'yan tsaka-tsaki su ce Egypt, India. To yau fa wa'annan su suke gudu. Ƙasan ma ba ka shiga ba ka hita. To ina ga mu, ba sauran wurin gudu. Duk ƙasashen duniyan nan sun hana jirage ma zuwa cikin ƙasashensu. Najeriya ma ta hana, ba jirgin da zai zo, ba wanda zai hita. Sai mu addu'a Wannan abun Allah ya kawo ƙarshen shi da gaggawa, domin zai iya shafar hanyoyin rayuwarmu, hatta na abin da za mu ci mu sha, in wannan abun ba a yi maganin shi ba cikin ƙaramin lokaci. Zan ƙara wannan bayani nawa da maganar da ne ta farko: mu ji tsoron Allah, mu yi istighfari, mu duka wurin mai abin wanda hanyoyin shi shi kaɗai san iyakarsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.